Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977 Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce. Marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta. Wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka. Komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce. Tunda marainiya ce. Marainiya.
To, Bilkisu, wai me ke faruwa ne ne? Tun na shigo nake ƙoƙarin shirya na kamar ranki a ɓace, me ke faruwa ne?
Ba raina ba ne a ɓace. Tunanin maganar da Hajiya ta faɗa ne shine abin ya tsaya min a rai. Na kasa ganewa, tana cewa za ta tona asiri. Wannan wani irin asiri ne take cewa za ta tona?
Haba Bilkisu, wannan maganar da wannan rabin ta zo ta faɗa, ki ɗauka cewa ba komai bace. Ni wannan magana fa wasa na ɗauke ta. A raina a zuciyata gaba ɗaya wasa kawai na ɗauke ta, ke ma ina so ki ɗauka wasa ne kuma me yayi wani abu a ciki?
A gaskiya ni ban ɗauki wannan magana a matsayin wasa ba. Domin tun da ta faɗa na kasa samun sukuni da kwanciyar hankali. In hankali na yayi dubu a tashe yake akan wannan magana da ta faɗa.
Bilkisu, ina so ki ba zuciyarki haƙuri, ki samu sukuni. Ni abin da nake so da ki, ki ɗauka wannan abin ba komai ba ne, ki cire shi daga cikin zuciyarki. Ki toshe kunnuwanki amma ba ki taɓa jin wannan magana ba. Ni kuma abin da nake so kenan.
Kai karan kanka a lokacin da ta faɗi wannan magana, na kula da yanayinka, hankalinka a tashe yake cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa ni ma hankali na ya matuƙar tashi.
To, wato dole ne hankali na ya tashi. Bilkisu. Ba dan komai ba saboda ni dai a sani na a rayuwata, tun ina ƙarami na har tasowata ni dai na san cewa ban taɓa aikata wani abu na rashin kirki ko rashin kyautawa ba. Amma ta faɗi wannan magana a kin ga dole hankali ya tashi, na ga tunanin wani makirci kuma ta shirya mu. Dole ne in tashi hankali na. Domin makirci ne kuɗin irin nata. Dan ni ta samu kokonto, ke ma kuma ta samu ki kokonto ta cutar da ki.
A gaskiya ta sa min kokonto a cikin raina. Kuma gano gaskiyar wannan lamari shi zai fitar min da kokonto a cikin zuciyata. Domin wannan maganar ta hana ni sukuni kuma ta hana ni nishaɗi da walwala.
Na yarda abin da kika ce, amma abin da ke so ki gane, gara ki cire ta daga ranki. Ki daina damun kanki. Domin irin wannan al'amarin in ya taso kika sa shi a cikin ranki, to gaskiya zai haifar miki da cuta kuma ya haifar da matsala. Ni kuma a zo a ban nema da damuwa ta cuce mu kenan baki ɗaya.
Hajiya abar tsoro ce kuma makiran mace ce. Har ga Allah ina jin tsoron matan nan.
To Bilki, ke ma kenan. Ke ma kenan da maki baki zauna da ita ba, ni na san makircin ta yadda ya kamata, ni na zauna da ita ai. Ke ma kin san wannan bare ni kuma.
To shikenan. Allah ba da sa'a, dawo lafiya.
Yawwa. Sai na dawo.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce. Marainiya ce.
To wai ni banda wannan din na ji. Wai mai ta riƙa ne wai take wani fangima tana wani cika tana batsewa? Menene ne take ji a zuciyarta ne?
Zancen wofi dai. Wani abu ta taka? Ba abin ta taka, zancen wofi kawai. Ba ta ci komai ba, shirbici ne kawai na shirbi. Ai Alhaji Shehu, ka yi baccin ka hadda munshari kamar da ni ma nake yi a gidana, kar ka ci komai. Ba abin ta taka, shirme ne kawai.
Ta fito ko menene ne ta fito ta faɗa. A ji laifin, idan ba haka ba kuma to ka sa hukuma ta kama ta. In kai haka to babu wanda zai dube ka kuma da wani zargi kai.
Haba Alhaji Shehu. Ba fa wani abu na gaya maka in banda makirci irin na mata. Kuma shi wannan makircin ma da kake gani ɗaukar shi kamar da ake wa 'yan siyasa. Kana kan kujera ko kana neman kujerar siyasa, In aka zo aka dinga shirya ƙarya da gaskiya, ƙaryar ma sai tafi yawa dan a raba ka da kujera ko kuma a ƙwace ma a hana ka takarar. To irinsa ne ba wani abu ne a ciki. Babu wani abu, kar ka ji komai.
To in dai haka ne, ni ka banni da ita. Ni na san inda zan hudo mata.
A'a, a'a, Alaisho. Kai in na bakka da ita, ka tinkare ta, to gagaga za ka yi. Kuma abin da za ka jawo mana sai ya fi ita abin take ƙoƙarin yi sai naka ya fi muni. Kuma sai mun fi jin kunya akan abin da kai za ka je ka yi. Kar ka kai ga yin wannan, ka rabu da ita kawai.
Ta na fahimta. To in haka ne, gaya min in ji, ni da kai ne, menene ne laifin? Kila kai ka sani, domin ni in sani in dawo daga wancan kallon da nake mata.
Na ce da kai ba komai, ba wani abu, shirbijinta ne kawai na shirme da makirci da kuma sharrace-sharrace shine kurum, amma ba wani abu.
Ni gaya min idan akwai wani abu wanda yake ɓoye kai ka sani ni ban sani ba. Gara mu san wannan shin wani laifi ne.
Na ce maka babu. Yanzu ba maka ba sai da ɗan siyasa ba, na ce maka babu. Ta gama shirbucinta na ce ma shi zan ce da kai ka ƙyale ni da ita. Kar wani bai ƙara daga maka hankali, ni ka ban da ita. A Allah na tuba, kuma wannan wani abu ne a ciki.
Ko abin nan ban gane ba. Wai ni har yanzu Alhaji, wannan lamari da ake cewa za a tona, za a tona, za a tona. Alhaji ike rawar jiki duk ya firgice a rasa gane kansa. Wai meye abin ne?
To, kaka, Allah shi kaɗai ya san wannan lamari. Saboda ko da na tuntuɓe shi ma ya ce mun babu komai. Kuma ni a iya tunanin da nake yi sai nake ganin kaman ko dan Hajiya Rabi so take ta dawo cikin gidan nan, shi yasa take ta masa abubuwan nan haka.
To kuma in so take a dawo da ita cikin gidan, yaya za a yi da an ce za a tona asiri hankalin bawan Allah nan itashi ya firgice a rasa gane gabansa, a rasa gane bayansa? Hankalinsa itashi ya firgice ita wani daba daba ina wani inda inda.
To, kaka, bana tunanin dai akwai wani abu a ƙasa. Amma me zai hana ke ki tuntuɓe shi ki ji dan da wani abin ƙila ke ya faɗa miki.
Anya ku Alhaji zai iya faɗa tunda ya san ni kakan matarsa ce. Zai iya faɗa. Ya san fa da ni da ke fa duk ɗaya ne.
To, fatan da za mu yi shine kawai Allah ya sa mu dace kaka.
Amin amin ka. Wannan abu daban tsoro yake.
To, kaka yaya za mu?
Alaikum.
A'a, Asma'u ta.
Anti, kin dawo min da kayan daɗi na?
Kayan daɗinki suna gida. Idan muka je zan ɗauko in baki, kin ji ko?
To.
To, sai kuma menene?
Na gode da kulawar da kike bani. Kulawar ma da kike bani har sai ummata ta dawo.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Wannan yarinya da ɗaga mutane hankali take. Kowane lokaci take nan ta wani kiran wannan yarinya ki daina irin wannan, kin gani kina zancen maman nan naki hankalin mu daɗa tashi yake. Me yasa wai ke baki da haƙuri ne?
Wato Alhaji Isa, ni fa tuntuni nake son muka wata magana. Wai me zai sa ba za mu nemi Hajiya Rabi ba, mu ji matsalolin nan, mu ga ya za a samu a warware su?
Rabi?
Ƙwarai kuwa.
Ni ko gaskiya wani lokaci baron kana magana kana ban mamaki. Yanzu me na damuwa da sai mun nemi wata Hajiya Rabi? Akan me?
Amma dai na sani ko kana so ko baka so, haɗa ido da Rabi ya zai maka wajibi.
Ba abin da ya dame ni akan wannan tunanin nata, dan Allah da Annabi Barau. In dai akan wai ni sai na tashi na nemi wata wai Rabi. Wai Rabi har mu tsaya mu ji a to tana ma razana ni kenan ka faɗa haka. Kamar ma ina jin tsoron ta kenan akan me?
Duk duniya babu wanda ya san sirrinka irin matarka. Saboda haka wannan ka kalli wannan zamantakewar da kuka yi da ita, ta iya yiwuwa akwai wani abu naka na sirri wanda ba za ka so jama'a al'umma su sani ba. Ita kuma tana ta ƙoƙarin tana tunƙawon ta tono wannan in wani abu ne, in wata matsala ce, mu a zo a ja mana abin magana. Ka yi haƙuri a neme ta.
To, na ji tunda ka matsa ka ce lalle a neme ta, kai da ke cewa a neme ta a neme ta, yanzu ina za a samu Rabi, ina za a ganta?
Ya ai Rabi ai da aka rabu da ita ba fa nisa ta yi da mu ba. Ina sabuwar unguwar na hayin gabas.
Naji. Amma tunda kai ka matsa ka dage akan sai a ga Rabi, ba wai ina wai tunanin wai a an ganta din wai za a yi a ni ba wani ba ne a gabana. Ni ba zan iya dan haɗe da wani Rabi sai dai tunda kai ka sai da take.
Sai dai kai ka je ka ganta, duk wata magana za ku yi ku tattauna in ji mai dalili.
Ni yara ma suna ta mun surutun cewa tana cewa ba ta da fanka. Na ce bari ko irin yar wannan sola ɗin ce ka sai mata.
Ina zuwa maka gani. Dan ka san ma ba damuwa ta ba sai a je din. Ka je. Dan na san lalata ka yanzu nan sai ka gama duk surutana kuma mu rabu ka ce ai baka je ba ko wani wane ne. Bari in baka wannan.
Ita za ka yi wa?
Dan Allah dan Annabi ka daina wannan magana dan Allah baro gashi dai kai ka hau mota kurin.
2,000 ya mata kaɗan gaskiya.
Dan Allah naka dai ka hau mota da Allah dan na nuna zan ba 2000 na nuna ja.
To ita yanzu kawai zan je mu ɗauki zance.
Kuɗi zan ɗauka in bata yanzu ne? Dan Allah baro ka daina maka ka je ka jo me shirman da na ta gashi ni ga 2000 na baka.
Ba komai. Amma kaga ya wallahi ko fanka ba ɗakin nata yadda suke magana da za ka ba.
Eh. Dan girman Allah baro ka saurara min da wannan kurun ku ce ka je mai magana.
To shikenan.
Bilkisu, kin ga ranar haƙuri ko? Shi yasa ake so a kullum aka ce wa mutum ya yi haƙuri, to ya yi. Kika yanzu ke da kika yi haƙuri, gashi za ki ci amarcin ki salin alin cikin kwanciyar hankali.
Ai ni yanzu ina cikin tashin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har kin sa kaina ya sara, gabana ya faɗi. Me ya faru?
Wallahi Hajiya Rabi ce ta haɗu da Alhaji ta ce masa lalle lalle sai ta tona masa asiri. Sai ta tona asirin da kowa ba zai ji da daɗi ba. Asirin da idan ya fashe duniya za su ringa mai kallo wani iri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya dole hankalinki ya tashi. Annoba ta dawo. Amma shi Alhajin bai gaya miki abin da take son faɗa ba?
Bai faɗa min komai ba.
Amma da yake faɗa miki, a wani yanayi kika gan shi?
Ai a lokacin da yake faɗa min wannan magana hankalin shi a tashe yake, gaba ɗaya ya rasa sukuni.
To wallahi akwai lauje cikin naɗi.
Koma menene dai Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Ni dai da Hajiya Rabi ta dawo cikin gidan nan gwara a ce na mutu. Ke ni fa ko a mafarki bana fatan Ubangiji Allah ya nuna min wannan matar.
Ai annoba ce. Allah ya sa haka, Allah sa ba za ku ƙara haɗuwa ba. Dan martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ina kuma za ka?
Zan ɗan fita ne.
To ai yanzu na haɗa ma abinci na ga kuma baka ci ba.
Wani irin cin abinci kuma ba zan shiga ba ne ba, ki bari in na dawo da daddare na ci wani.
Yanzu saboda Allah ya zan yi da wannan abincin?
Idan yaro da yake kai ka miki ruwa ya zo ga almajirai a gari sai ki ɗauka ki basu. Zan je a wajen Hajiya Rabi ne, mata Alhaji Isa.
Amma me za ka je kai a wajenta? Matar da kowa gudunta yake saboda Allah.
A'a, wata tattaunawa zan je mai muhimmanci za mu yi da ita. Ba wani abu ba ne ba. Matar da aka sake ta saki uku, kina tsammanin za a ce za a je ko don wani sulhu ne ko wani abu?
To amma fa yanzu da kanka kace saki uku, wani sulhu kuma za a je a yi?
Shi ne na ce miki ba sulhu zan je ba. Ku mata kun cika tone-tone wallahi. Wani abu ne a cikin zuciyarta tsakaninta da Alhaji Isa wanda in muka bari ta fito da shi kuma za a iya jawowa mu ji kunya. Shi yasa nake son mu je mu ga yadda za mu shawo kan abin mu tokare lamarin. Saboda kar ta fito mana da abin da za mu zo mu kasa shiga jama'a.
To, Allah ya kiyaye.
Yawwa shine kullum mutum in zaka fita a riƙa tuhumar ka, a riƙa bincike bincike a kanka. Haba, ki kwantar da hankalinki. Saboda haka ina da dare na ci.
To shikenan, sai ka dawo.
Yawwa. Allah ya.
Assalamu alaikum. Mama, abinci ke ci?
Me ya kaka nan? Fita ka bar min gida.
Dan Allah dan Annabi ki saurare ni, wallahi wata magana na zo mai muhimmanci ne.
Aha. A cikin rashin kunyar taka da maganganun da kake gaya min akwai abubuwan da ka manta baka faɗa ba kenan ka zo ka cika she mu ka ƙarasa faɗa su ko?
Wallahi ba haka ba ne, dan Allah ki saurare ni. Dan Allah dan Annabi. Magana tana da muhimmanci wallahi.
Ka fita min daga gida kafin raina ya ɓaci, wallahi ne wasan kura da kai a cikin gidan nan.
Umma, ke kin manta ke fa kika haife ni, ke mahaifiyata ce. Ya za ki ce za ki kore ni daga gidan nan?
Da mantawa kai da cewa ni na haife kan ka tafi ka banni? To yadda ka banni, ni ma na barka. Har gaba da abada.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah ki saurari zance na abin da zan ce. Dan Allah dan Annabi.
Au ba za ka fita ba? Fita kafin raina ya ɓaci in ɗauko taɓarya da muciya in maka rajama a cikin gidan nan.
Dan Allah dan Annabi ki saurare ni.
Fita!
Haba mama. Dan Allah dan Annabi.
Wa kace ba ka? Billahi da zida na mamake ka. Ka dawo garin ka. Dawo gidan ka ga yadda za mu yi wasan kura ni da kai a cikin nan.
Asma'u ta, na ga rubutunki sun yi kyau. Kina ji na? Ki ringa ƙara ƙoƙari akan abubuwan da malaman ku suke koya miki. Kin ji ko? Kar ki ringa wasa fa. Ki ƙara ƙoƙari. Idan malami yana cikin aji yana koyarwa banda surutu. Kin ji ko?
To anti zan ƙara ƙoƙari.
Yawwa. Kuma kina ji na? Idan har kuka zana jarabawa kika zo min ta ɗaya, zan baki kyaututtuka masu burgewa wanda zaki so su.
Kullum haka kike faɗa min. Na san ko na zo ma ta ɗayan ba bani baki ba.
Haba Asma'u ta, me yasa zaki faɗi haka?
In kin min alƙawari ba kya cika min.
Wani alƙawari ne miki wanda ban cika miki ba?
Kin ce Umma za ta dawo kuma ba ta dawo ba.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Ni za na miki wannan zancen sai ki kama hawaye.
Ba hawaye nake ba Asma'u, wani abu ne ya faɗa ma ido.
Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina.
Tashi lafiya? Alhamdulillah. Ya gida al'amura? Masha Allah.
Sai na ganka bakatatan haka. Irin surusi saboda Allah a duniya shi mutum yadda ka san ya yi wani tafiya ko Saudiya ka je ne surusi ya bana ganin ka.
Kawo wallahi ina nan. Ai ba inda na je. Wallahi ina nan kawai dai yanzu ma akwai wata 'yan matsala ne da ta taso. To shine yanzu ma na ce to bari in zo gurinka saboda na san idan na zo na kawo kuka na gurinka in Allah yadda za ka shiga al'amarin kuma za a samu mafita. To shine yake tafa da ni dama.
Yawwa, na san arena. Ai da ma ganin ka ni ma na rai haka, na san lai ba banza ba. Me ya faru kuma?
To daman kawu gida na je na samu Umma tana cin abinci a tsakar gida. Wallahi abin da zai baka mamaki, wai ina shiga gidan nan kawu, ina shiga ta miƙe ta ce in fice in ban mata gidanta. Ni kuma na ga mene mata da har za ta kata kata haka ta yi min ta kore ni daga gidan.
Ka fita?
Wallahi.
To amma Hajara fa ta zo bai fi kwana 3 fa. Na tambaye ta ina kake? Ta ce ita ma ta daɗe bata ganka ba sahabi nake ta to wannan abu kuma da me yake ba kuma?
To kawu magana ta Allah, wani kuskure na ga Umma tana shirin aikatawa. Kuma a matsayina na mai hankali na ga bai kamata in batta ta faɗa halaka ba. Ya kamata in faɗa mata gaskiya ko in nusar da ita. To wannan abin da na yi, Umma bata karɓi shawarata ba. Ni kuma wannan abin da ta yi shi ne yasa kawai ni na bar gidan, na fice na bar gidan.
To ai kuma kayi su ai ba a haka. Su fa iyaye da gani ba sa ba wani suka haifa wani abu ya bata musu rai. Ka yi kuskure a nan amma ka yi haƙuri ka gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah maka albarka. Yanzu abin da za a yi inda ba sauri kake ba jira ni.
To.
Zan kira mama.
To kawu. To na gode, na gode kawu, na gode.
Wannan wai ina mama take?
Kin ga Asma'u na, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Insha Allah mama ta kusa dawowa. Amma idan kina son ki ta dawo, sai kin daina wannan kukan da kike yi, kin ji ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hayya. Bilkisu. Yau sannu kare.
Me ya faru kuma na ga kuna ta kuka?
Wallahi kaka, Asma'u ce take tambaya na ina ummanta. Ni kuma a duk lokacin da za ta tambaye ni sai na ji hawaye suna zubowa a cikin idanuna.
Asma'u, mamanki za ta dawo.
Ki yi shiru, ki daina kuka. Kin ji ko?
Ke ma kaka kullum haka fa kike ce min yaushe to za ta dawo.
Maka ta tafi. Za ta dawo in Allah da duk ran da ta dawo kuwa za ki ganta. Ta siyo miki kayayyaki masu kyau na maka irin na 'ya'yan maka ta kawo miki ke ma ki sa, kin ji ko? Ki samu ƙawayenki a nan unguwar. Baba Bilkisu, kina gani ina rarrashin ƙanwarki ta daina kuka, ke kuma sai ki zo mu kuka, za ki karya min zuciya. Ki daina kukan nan Bilkisu, kina kukan nan ne ma zuciya ta sai ta karaya in so ma kuka. Ki yi haƙuri.
Ki haƙuri kaka. Ni ma ba a san raina nake yi ba.
Ina ganin kuka ne hankali na tashi yake. Ki haƙuri.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya.